To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa duka da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Kullum ni ne naku Umar M. Gombe wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba da dambarwar siyasa da kuma zaɓukan 2000, hasashen zaɓukan 2027 da ke tafe, a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa daban-daban suka kammala zaɓukan cikin gida. Duk da cewa dai waɗannan zaɓuka yawanci sun ƙare da ƙorafe-ƙorafe, amma dai ana ganin kamar wato an fara ɗaukar hanya da za a fuskanci wato zaɓuka na 2027. Za mu kalli dambarwar siyasa har ma da wasu shari'u a gaban kotuna na rikicin cikin gida na jam'iyyu daban-daban. Za mu kuma kalli wasu jihohin duka idan lokaci ya bamu dama. To domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyato a shakundum, wato shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya baki ɗaya, wato NUJ, Comrade Alhassan Yahaya Abdullahi, domin duba wannan maudu'i tare da shi. To ranka da barka da shigowa cikin
Umar, barka da aiki. Masu kallon mu da sauran, assalamu alaikum.
To madalla, wa alaikum salam. Kafin mu fara batun siyasa, bari in kai ka Kano inda ka halarci wannan babban taro na Arewa Media Summit da aka gabatar a makonni 2 da suka gabata ƙarƙashin ofishin babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a, wato Abdulaziz Abdulaziz. Hasali ma kana cikin masu jawabi a wajen wannan taro, wato discussant ko kuma panelist. Yaya ka kalli taron kuma me kuka ce wa mutane?
To alhamdulillah, na farko ina yau Allah godiya da ya bamu dama muka je wannan taro, kuma an yi wannan taro a karo na farko a arewacin Najeriya. Taro ne wadda yana da matuƙar muhimmanci, magana ta gaskiya. Idan ka duba yanayin yadda muka samu kanmu a ƙasar nan kuma yanayin yadda muka samu kanmu a arewacin Najeriya. Idan ka duba yanayin aikin jarida ko kuma yanayin tsarin aikin jarida yana canzawa. Yana canzawa misali sabila da irin ci gaba da aka samu ta yanar gizo, kafafun yada labaru da dama suna komawa, al'amuransu yana komawa ta yanar gizo. Wannan kuma tsari ne wadda duk duniya shi ake yi a yanzu. Sannan kuma sai muka duba muga cewa a yanzu akwai ƙalubale. Kalubale na farko shine kowa yake riƙe da wayan hannu yana kiran kansa dan jarida. Kuma gana ta gaskiya, aikin jarida yana da ka'idodi, aikin jarida yana da wato hanyoyi da ake bi kafin ka zama dan jarida. Ba wai kawai don ka mallaki aikin wato wayar hannu ya zamana cewa kana rubuta labaru ko na kwanci haka shi yasa zaka zama dan jarida ba. A'a, akwai ka'idodi da dama, kuma waɗannan ka'idodi suna da matuƙar mahimmanci, su za su taimaka gaya wani gurin ganin cewa an dawo da martaban wannan aiki na jarida din wato a Najeriya da kuma shi kansa arewacin Najeriya. Abubuwa da aka tattauna a wannan wuri abubuwa ne wanda yana da matuƙar mahimmanci, shi zai taimake mu zamana cewa mun mai da hankali ganin cewa wato 'yan jaridunmu na arewacin Najeriya da kuma masu amfani da kafafen sada zumunta sun mai da hankali wurin bin doka da oda. Bin doka da oda shine ya zamana cewa duk irin kalamai ko irin labaru ko irin bayanai da zaka bayar a matsayinka na ɗan jarida ko kuma mai bibiya ko kuma mai aiki da kafafen sada zumunta na zamani, ya zamana cewa irin al'amura zaka bayar ne wurin ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Domin in ka duba a tsarin Najeriya, shiyoyi guda shida da muke da su, wato shiyoyi guda biyu su suka fi kowace shiya ƙalubale. Misali, shiyar arewa maso gabashin Najeriya da kuma shiya ta arewa maso yammacin Najeriya. Shiya ta arewa maso yammacin Najeriya tana da jihohi guda bakwai. Shiya ta arewa maso gabashin Najeriya tana da jihohi guda shida. Guda shida, dan kada kaga sun zama guda 13. Waɗannan jihohi guda 13 suna da ƙalubale na rashin kwanciyar hankali, na rashin tsaro, ƙalubale na yawan yara da ba sa zuwa makaranta, ƙalubale na wato ciwon tamowa, ƙalubale duk wani Alƙaluma idan suka fito a Najeriya, idan ka duba ga cewa waɗannan shiyoyi guda biyu su suke ɗaukan wato matsaloli da dama a cikin shiyoyi da muke da su na Najeriya gabaki ɗaya. Amma magana ta gaskiya shine sai muga cewa a dama da Allah ya ba mu, ya kamata mu zo mu bayar da wato ilimi da zai taimaka gaya wurin ganin cewa wato mu 'yan arewa maso yammacin Najeriya da 'yan arewa maso gabashin Najeriya mun gudu tare, mun tsira tare. Zamana cewa duk lokacin da kake ba da labaru a matsayin kan ɗan jarida, na farko ka mai da hankali kan cewa kai ɗan Najeriya ne. Na biyu, ya nuna son ƙasarka. Na uku kuma, ya zamana cewa duk labarin da zaka bayar labaru ne wanda za su kawo ci gaba, za su kawo kwanciyar hankali, kuma za su kawo nasarori a yankin ka na arewacin Najeriya. Ba wai labaru da za su dinga firgita mutane suna tayar da hankali ba. Duk da cewa mun san matsalan da muka samu kanmu, mu ce mutane kada su kawo labari domin su sanarwa al'umma irin ƙalubale da ake fuskanta ba, a'a. To amma ya zamana cewa idan labarin ya zama cewa labari ne da zai kawo ci gaba, labari ne da zai kawo kwanciyar hankali, labari ne da zai kawo nasarori ga waɗannan yankuna da na ƙirga maka a baya. Sannan in ka duba kuma za ga cewa wato bincike ya tabbatar cewa mafi yawanci yara da ba sa zuwa makaranta, kamar da na faɗi a baya, sun fito daga waɗannan wato yankuna ne. Sannan kuma in ka duba ga cewa ƙalubale da muke samu na harkar tsaro a cikin waɗannan yankuna, misali a yankin arewa maso yammacin Najeriya, misali akwai jihohi jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi, duk suna fama da ƙalubale. In ka je ka arewa maso gabashin Najeriya, za ga cewa akwai jihohi, misali jihar Yobe, jihar Borno da kuma jihar Adamawa, har ma da waɗansu jihohi, za ga cewa akwai ƙalubale daban-daban. To me yasa ya kamata muka ga cewa ya kamata a tattauna? Shi ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara shi ya tsara wannan shirye-shirye din, kuma ya kira mu, ya zamana cewa muka zo muka ba da gudunmuwar mu, ganin cewa mun shirya 'yan arewacin Najeriya, 'yan jarida da kuma 'yan arewacin Najeriya da suke amfani da kafafen sada zumunta wurin ganin cewa sun mai da hankali wurin son ƙasa, wurin kuma wato inganta zaman lafiya da kuma kawo ci gaba da kuma shirye-shirye da zai zamana cewa za a yi amfani da su wurin ganin cewa waɗannan jihohi an gudu tare an tsira tare.
Duk da wannan taro an shirya shi ne ƙarƙashin ofishin gwamnati na wannan jam'iyyar APC, amma sun ce taron ba na siyasa ba ne. Ka fuskanci haka yanayin?
To, magana ta gaskiya, taro ba na siyasa ba ne, amma magana ta gaskiya kuma ba za ka cewa kuma babu 'yan siyasa a ciki ba, domin in ka duba da muka je mu mun ga 'yan siyasa da dama sun zo su, duk da cewa taron ba na siyasa ba ne, kuma babu laifi, amma dai har za su zamana cewa sun ɗauki ilimin da aka yi amfani da shi a wurin, ya zamana cewa sun zama jakadu na gari, ina ganin an samu nasarar taro din. Duk da ganin cewa nasarorin da aka samu suna da ɗumbin yawa, amma zai yi kaga cewa waɗansu mutane suna ƙorafe-ƙorafe. Dole ne a rayuwa ba za ka taɓa samun abin da kake so a koda yaushe ba. Wannan kuma shine karo na farko. Ya kamata mutane su mai da hankali zama cewa a karo na biyu irin kurakurai da aka samu sai a gyara, sai zamana cewa kuma an samu nasarori, kuma ya zamana cewa an gudu tare an tsira tare.
Gaskiya ne. To madalla, bari mu shiga batun siyasa. Zan kuma so mu fara da jihar ka ta Gombe. Akwai rigingimu da yawa a jihar Gombe, kama daga batun fidda 'yan takara na jam'iyyar APC har ma da rigingimun jam'iyyar ADC da na PDP, wanda dai kawo yanzu akwai matsaloli a ƙasa, wanda a baya ga ma 'yan takarar gwamnan akwai 'yan takarar sanata. In ba kamance ba, hatta shi kansa wanda ake ganin babban jigo ne a siyasar jihar Gombe, wato Sanata Muhammadu Danjuma Goje, bai samu tikitin dawowa a wato majalisar dattawa ba. Ga irin su Farfesa Isa Ali Pantami wanda suka yi bulaguro daga jam'iyyar APC zuwa PDP, wanda ya samu takara a wajen. Ga irin su Bala Bello Tinka, wanda shine dan takarar gwamna a jam'iyyar ADC. Akwai ya ka kalli waɗannan 'yan takara da kuma yadda kowa yake hankoran ganin zai iya ɗinke barakar da ke cikin jam'iyyarsa kafin zaɓe?
To, alhamdulillah, na fito daga jihar da a yanzu za a cewa a Najeriya gaba ɗaya babu inda jiha da ta karkata ake duba harkar siyasa kamar jihar Gombe.
A yanzu haka ko?
Kwarai kuwa, idan ka duba za ga cewa ai a yanzu jihar Gombe ita ce akan gaba wato a harkar siyasa, domin ko in ka duba karamar jiha ce, amma kuma ta fito da 'yan takara da ya zama cewa dukkaninsu sun mai da hankalin Najeriya baki ɗaya karkata ya koma wannan jiha din. Bayan wannan akwai jiha ta biyu, misali jihar Nasarawa, sabila da irin ƙalubale da aka yi wurin ganin cewa an cire 'yan Takara ɗin. To waɗannan jihohi guda biyu suna da matuƙar muhimmanci.
Sun ma zarta Kano kenan a lissafi.
Kwarai kuwa, suna da muhimmanci a zaɓe da za a yi. Amma duk da ganin cewa ita Kano tumbin giwa ce, kuma ita ce uwa, ita ce uwa ba da mama, duk da ganin cewa irin siyasar Kano da irin tsare-tsaren siyasar Kano, to a karon da muka samu kanmu, a lokacin da muka samu kanmu a yanzu, za a ga cewa irin siyasar jihar Gombe ta fito daban. Domin ko idan ka duba wato abin da ake kira three horse race, mutum uku ne suke takara, kuma irin tsarin siyasar Najeriya ne ake. Duk lokacin da Najeriya ta zamana cewa ana three horse race, ya zamana cewa ziga-zigan dawakai guda uku su suke fafatawa, za ga cewa akwai ƙalubale, ba a san macito ba sai miya ya kare. Idan ka duba yanayin yadda muka samu kanmu a jihar Gombe a yanzu, waɗannan 'yan takara guda uku da ka irga dukkaninsu ziga-zigan 'yan takara ne. Sannan akwai na hudunsa da in ka duba ga cewa a jam'iyyar PDP har a yanzu 'yan takara biyu suke Don haka ba a san wane ne cikakken ɗan takara ba, duk da ganin cewa wato ɓangaren Tanimu Turaki da kuma ɓangaren Nyesom Wike duk an san cewa suna fafatawa a kotu, amma ana ganin a yanzu da muke hirar nan da kai, wato 'yan nasarori a kotu ya nuna cewa ɓangaren shi wato ministan Abuja su suke da nasara.
Guda biyu ne, haka ne.
So za a iya cewa ɗan takararsu ko 'yan takararsu
Wato Farfesa Isa Ali Pantami.
Wala Allah su ne akan gaba, amma ba mu san macito ba sai miya kare, domin har a yanzu ita hukumar zaɓe bata cire sunayen 'yan takara na kowace jam'iyya ba, duk da ganin cewa an ba su. Kuma muna tsammanin nan da cikin 'yan kwanaki kowace jiha, kowane jam'iyya za su tabbatar da cewa wane da wane su ne 'yan takararsu. Fatan mu shine mu ga cewa wato 'yan takarar nan dukkaninsu sun fito, sannan kuma za a fafata. Idan ka duba kuma za ga cewa dukkaninsu suna da tarihi a jihar Gombe. Jihar Gombe jiha ce mai matuƙar tarihi a siyasar Najeriya. Jiha ce a 1999 jam'iyyar PDP a cikin ƙananan hukumomi guda 11 tana da ƙananan hukumomi guda bakwai ta ci zaɓen su. A lokacin kasancewa zaɓen ƙananan hukumomi zaɓe ne wadda hukumar zaɓe ta ƙasa take gudanar da shi, ba wai hukumar zaɓe ta jiha ba ce.
Oh, take yi a lokacin.
Jam'iyyar PDP ita ta samu nasara a cikin ƙananan hukumomi guda bakwai, wadda mahaifina ubana shi yake takara jam'iyya din, amma kuma da aka zo yin zaɓe din kuma bai samu nasara ba.
bakwai cikin 11.
Sai zamana Alhaji Abubakar Hashidu marigayi, Allah ji kansa da rahama, shi ya samu nasara. Kuma a lokacin ka duba fa, jam'iyyar PDP tana da jihohi ƙananan hukumomi guda bakwai a cikin ƙananan hukumomi guda 11 na wannan jiha din, amma jam'iyyar ANPP a wannan lokacin ita ta samu nasara, kuma Alhaji Abubakar Hashidu ya yi mulkinsa na shekara 4, inda jam'iyyar PDP ta sake dawowa ta karɓe a hannunsa, wadda shi Sanata Danjuma Goje ya zama cewa shine gwamna a wannan lokaci din, inda shi kuma ya shekara 8. Bayan ya shekara 8, haka jam'iyyar PDP ta sake yin shekara 8, wato ƙarƙashin wato tsohon accountant general Ibrahim Hassan Dan Kwambo. Bayan ya gama, jam'iyyarsa kuma ta faɗi zaɓe, inda shine Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, shi a yanzu shi ma ya zo yana kan shekarunsa na 8. Idan ya gama kuma za a sake fafatawa. Shi yasa na gaya maka a jihar Gombe jiha ce wadda ba a san macito ba sai miya ya kare.
Wannan karan
Kowace jam'iyya tana iya cin zaɓe a jihar Gombe. Idan ka duba a arewa maso gabashin Najeriya, jihohi guda biyu ne suke da irin wannan tarihi din, jihar Gombe da jihar Bauchi. Jihar Bauchi in ana siyasa za ga cewa irin siyasar su daban take, baka isa ka ce ga wanda zai samu nasara ba. Kuma in ka duba za ga cewa an samu jam'iyyu daban-daban sun yi mulki a cikin wannan jiha ta Bauchi din sama, amma tsarin siyasar jihar Gombe ba irin tsarin siyasar jihar Bauchi ba ce. Ita siyasar jihar Bauchi tana da wani alƙaluma ko kuma tana da wani tsari nata na daban, amma idan ka duba tsarin siyasar Gombe za ga cewa wato tsari ne na daban, waɗanda kuma har ga Allah tsari ne wadda ana duba wato ƙarfinka da kuma irin goyon bayanka da kuma irin ƙaunarka ga wurin al'umma. So waɗannan 'yan takara guda uku, a Isa Ali Pantami, Jamilu Shawa gwamna da Bala Bello Tinka, da kuma wato ɗaya ɗan takara na jam'iyyar PDP, wato a tsohon mai ba mai ma'ajin jam'iyyar PDP, PDP, wanda shi ma har yanzu yana cikin wannan takara din, dukkaninsu suna da ƙarfi kuma sun ba da gudunmuwa wurin ganin ci gabar Gombe.
PDP, To da yake ka san waɗannan 'yan takara baki ɗaya, da zan so kaɗan taɓa mana ƙarfin kowa da ɗan rauninsa a gurguje, tun da ba magana siyasa muke ba.
Kuma jihar Gombe Tabbas za mu taɓa. Sannan in ka duba kuma jiha ce wadda magana ta gaskiya wato akwai ƙalubale daban-daban a cikin wannan jiha din, kuma jiha ce wadda ta samu wani nasara daga 1999 zuwa yau. Duk wadda ya gwamna wannan jiha din ya yi aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana, kuma ya kawo ci gaba. Jiha ce wadda bana alfahari, bana shayin wato ɗaukan bako na kai shi, domin duk gwamnonin nan da ana irga maka su, da ya kan shi marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu har kuma gwamna ne, dukkaninsu kowa ya aiki ya kawo ci gaba a cikin wannan jiha.
Ya ɗora daga inda ɗan uwansa ya tsaya,
Idan muka dawo kan waɗannan 'yan takara guda uku.
Uku. 'Yan takarar nan, magana ta gaskiya shine, wato shi Jamilu Ishaku Gwamna, aiki da ya taɓa a jihar Gombe shine ya riƙe hukumar ruwa, wadda kuma hukumar ruwa ɗin nan wato ya riƙe ta na shekara 4 ne bayan ya sauka, wadda kuma ni na zo na aiki a wannan hukuma din bayan ya sauka, kuma na aiki a ƙarƙashin shi wato Dr. Dallami Arab Surukuje, wadda mu muka ƙarasa aikin ruwan jihar Gombe kuma muka kawo ruwan jihar Gombe a ƙarƙashin wato tsohon gwamna Alhaji.
Amma me yasa wannan kujera ta yi tasiri a lokacin tsohon gwamna marigayi Abubakar
A ai an dama ce, kasan shi lokaci gwamna yana ba wa kowane ofis ga dama, kuma wannan ofisin a lokaci babban kalubalen jihar Gombe shine matsalar ruwa. Kowa san cewa akwai matsalar ruwa. Shi kuma Hashidu da ya zo sai amfani da wannan dama din ya ɗauko shi Jamilu Ishaku Gwamna, ya bashi dama da kuma jagoranci na wato ya ganin cewa ya kawo wannan aikin ruwa din, amma fa bai karisa ba. Magana gaskiya kenan, ya so ma aiki din ya zama na cewa suka faɗi a zaɓe, kaga babu daman kuma ci gaba, aka tattara nasa nasa suka yi gaba. Sannan kuma gwamnatin wato a Muhammadu Danjuma Goje ta zo ta ci gaba da wannan aiki din, kuma ta ma ƙwace aikin daga kamfanin da aka bayar na farko mai suna Shaukar Razak, aka wani kamfanin Pakistan ne, aka zo aka ba wani kamfani na China wato CGC, wanda su suka aiki ruwa din kuma suka kammala aikin ruwa din, wanda kuma aka zo aka kwamishinin wani aiki da a ƙarƙashin shugabancin wato Olusegun Obasanjo shi yake mulki a Najeriya. To waɗannan 'yan takara guda uku, magana ta gaskiya, dukkanin suna gari. Idan muka dawo ɓangaren Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami kowa ya san cewa ya so ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda kuma har ya kai ga wani level, kuma da ƙarshe dai ya zamana cewa wato ba bai samu dama ba, har aka ba yi primaries da shi ba, wadda kuma ya janye ya fita. Bayan ya fita yana ganin cewa ya ce ba ya masa adalci ba. To sa'an nan kuma ya koma jam'iyyar PDP, inda kuma jam'iyyar da ya koma can ma ko wasu 'yan takara kusan mutum biyu ko guda uku wanda ya je hau kansu, shi kuma ya samu takara, ya zama cewa wato ya samu takara a wannan Kamisu Mai Lantarki da Aliyu Gari.
So Honorable Kamisu.
Waɗannan mutum biyu dukkaninsu suna cikin 'yan takara da ya ji tarar, sannan kuma ya zamana cewa an ba shi takara a jam'iyyar PDP. Shi kansa Isa Ali Pantami, magana ta gaskiya shine kasancewa matashi ne, na biyu kuma ya yi minista a Najeriya, na uku kuma ya riƙe hukumar na ta NITDA, sannan na huɗu kuma shi ma ya ba da gudunmuwarsa a cikin wannan jiha ta Gombe din. So waɗannan 'yan takara guda biyu za a iya cewa dukkaninsu suna da ƙarfi. Sannan ɗan takara na uku shine wato Bala Bello Tinka, wanda magana gaskiya shi kuma shi cikakken ɗan siyasa ne, ya jima yana siyasa tun 1999 ya shiga harkar siyasa, inda ya aiki a ƙarƙashin wato a matsayinsa na ɗan kwangila, ya aiki a ƙarƙashin gwamnatin Alhaji Abubakar Habu Hashidu, wadda kuma aka dinga fafatawa da shi har a yanzu. Shi Bala Tinka yana da strength guda ɗaya. Strength ɗinsa na farko shi ma Ƙarfinsa yana da ƙarfi.
Ƙarfinsa.
Ƙarfinsa na farko shine wato yana da wato irin ƙarfi na wato ya jima a cikin jiha ɗin, ya shiga lungu da saƙo, ya ba da gudunmuwa sosai a cikin jiha ɗin wurin ganin cewa gine-ginen masallatai da aka yi da kuma Tallafawa mutane da kuma tallafawa masu sarauta da sauransu, ya ba da gudunmuwa sosai.
Da tallafawa mutane ma.
Sa'an nan kuma a radda ya shiga garin Gombe ya ba da matuƙar mamaki irin tarba da aka yi masa da kuma irin jama'a da suka fito suka raka shi. Shi ma ya nuna cewa yana da cikin ƙarfi kuma na ƙarfi sosai, kuma zai ba da gudunmuwa sosai idan ya samu nasara a matsayinsa na ɗan kwangila wanda ya san matsalolin jihar Gombe. So waɗannan 'yan takara guda uku dukkaninsu baka isa ka fito ka ce ga wanda zai cin zaɓe ba, magana gaskiya, sai in an buga kuma sai an fafata, da ƙarshe za a ganin cewa waye zai cin zaɓe. Amma magana ta gaskiya shine akwai tsare-tsare da kowa zai iya kawowa. Bayan yanzu mun san cikakkun 'yan takara, nan ne za mu fito mu gane cewa waye yake da ƙarfi a wuri kaza, waye yake da matsala a wuri kaza, sannan wani irin tsarewa ne ya ɗauko wanda zai ɗauko. Amma magana ta gaskiya shine a matsayina ɗan jihar Gombe ina so ne amfani da wannan dama na kiraye su na musu gargaɗi cewa jihar Gombe ta fi su dukansu uku. Zaman lafiyan jihar Gombe ya fi su dukansu uku. Tashin hankali da ake ƙoƙarin a kawo a cikin siyasar jihar Gombe ba ma buƙatar sa yanzu. Abin da muke so a yanzu shine ka fito ka gaya wa Gombawa me za ka yi, sannan kuma wani irin gudunmuwa za ka ba idan ka zamo wato gwamnan jihar Gombe a zaɓe da za a yi a gaba.
To, kamar watakila in maka tuni a kan ita wannan, ko in ce Jamilu Isiyaka Gwamna ɗan takarar jam'iyyar APC ne, kuma APC ke mulkin jihar Gombe a yanzu. Duk da dai ka ce ka bayyana a bayaninka gwamna Muhammadu Inuwa yana kammala wa'adinsa na shekaru 8 ne. Wannan ba zai ƙara gishiri ga wannan takarar Dr. Jamilu?
A tabbas, kaman a tsarin siyasar Najeriya, idan gwamna yake ƙoƙarin barin mulki kuma ya ɗauko kai baka goyon baya, mafi yawancin lokuta yana da matuƙar wato tasiri, yana taimakawa gaya, wato yana ganin cewa duk structures ko kuma tsare-tsare na gwamnati za su fito su ne su bi goyon bayanka. Sa'annan kuma ana iya amfani da dukiyar gwamnati da arzikin gwamnati da dama ta gwamnati zamana cewa an yi maka.
Tallafi wurin ganin cewa ka samu nasarori, duk da ganin cewa kamar da na faɗa maka yana da ƙarfinsa kuma ya ba da gudunmawa a cikin jihar Gombe. Shi kansa wato kuma mai girma gwamna wanda ke kan mulki shi yake goyon baya a yanzu haka, duk inda zai je da shi yake tafiya, yake tallata shi, yake yawo da shi. Amma kar ka manta cewa shi kansa gwamna din a yanzu yana takarar kujeran sanata, kuma kujeran sanatan nan idan ka duba tarihinta, wato shi wato wadda ya bar gwamna Dankwambo yana kan kujeran gwamna, ya nemi kujeran sanata, ya faɗi ya rasa kujeran sanata.
Yawa, to inda na so in sake taɓo ma. Ya rasa, A dubu biyu
Sa'an nan ya zo kuma daga baya baya kan kujeran gwamna, ya nemi kujeran sanata, ya ci kujeran sanata.
Kuma ya zo ya same ta,
So tsarin siyasar jihar Gombe, kamar da na faɗi, tana da sarƙaƙiya sosai kuma tana da zuwa da wato canje-canje, duk da ganin cewa wato akwai ci gaba da aka samu na wato wayewa da kuma yanayin yadda ake bin ƙuri'u din, ake neman ƙuri'u din ta kafafen sada zumunta, ta kafafen gidajen rediyo da kafafen talabijin da dai sauransu. Wannan za mu ganin cewa za mu jira mu ga irin tsare-tsare da za su kawo, wanda shi zai nuna cewa wa zai samu nasara. Sa'annan kuma idan ka duba alƙaluma ɗin yawan waɗanda suke da katin zaɓe a jihar Gombe din, sai ka duba ka gani wani ɓangare ne suka fiya, shin matasa ne suka fi yawa ko mata ne suka fi yawa? A zaɓe da aka yi a baya, bincike ya tabbatar mana cewa mafi yawancin ƙuri'u na mata sun yi tasiri sosai a cikin zaɓe da aka yi na gwamna, na shugaban ƙasa da dai sauransu, wadda a yanzu haka su suke kan mulki. Sa'annan kuma idan ka duba za ga cewa shin a yanzu waɗannan ƙuri'u na mata zai yi tasiri ko ba zai tasiri ba? Sa'annan kuma a baya can wato akwai abubuwa da aka bi aka yi amfani da su waɗanda sun yi tasiri, wato irin tallafi da aka dinga bawa mata da kuma irin wato shinkafa da aka dinga raba ana gobe zaɓe da atamfofi da sauransu.
Da atamfofi,
Shin a wannan zaɓe din zai yi amfani? Wannan ban sani ba, sai lokaci yayi shine za mu fito mu ba da bahasin mu.
To, sai lokaci yayi.
Amma dai magana ta gaskiya, mu burin mu da fatan mu shine duk wanda ya baka kuɗi, lalle har za ka karɓi kuɗin, ka karɓi kuɗin sa, sannan kuma ka je ka zaɓi cancanta. Duk wanda ka ga cancanci, ka bashi ƙuri'ar ka, ka je ka bashi ƙuri'ar ka, walau kowace jam'iyya yake, idan ka tabbatar cewa zai kawo ci gaba ko kuma zai ci gaba da ci gaban da aka samu a wannan jiha ta Gombe din, ya zama na cewa ka ba da ƙuri'ar ka gare shi, shine zai taimaka gaya kuma shi zai taimaka mu ci gaba da samun irin nasarori da muka samu da na fari daga 1999 zuwa yau, irin nasarori da aka samu a wannan jiha din, ta nan ne za a ci gaba da samun wannan nasarori din.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akan wannan kujerar sanata ta Gombe ta Kudu wadda kake magana, ita ma ba a iya hasashen tsohon gwamna Ibrahim Hassan Dankwambo da gwamna mai ci da za su fafata akan wannan kujera. A gefe guda kuma akwai tsohon gwamna shi ma Muhammadu Danjuma Goje, wanda an ya rasa takararsa. Wasu suna ganin kamar da wuya ya mara wa ita jam'iyyar APC baya ta kai bantanta, kila zai iya haɗin gwiwa da tsohon gwamna Dankwambo su kada gwamna mai ci. Kamar ka kalle wannan hasashen da
Na farko shi ko kana so ko ba ka so, sai ka bawa wato Danjuma Goje credit din cewa shine uban siyasa a yanzu a jihar Gombe, domin kuwa magana ta gaskiya ya san siyasa din kuma ya iya siyasa din, kuma ya ba da gudunmuwa sosai wa 'yan siyasa din, kuma ya ba da gudunmuwa wurin ganin nasarori da aka samu a jihar Gombe. A yau ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata, ya sake ya yi sanata, a yanzu kuma bai samu, a yanzu da muke magana, ba mu san gaba ba, bai samu da wato takarar tikiti na wato primaries aka yi ba. Amma kamar da na faɗi a baya, har a yanzu ba mu san suwaye 'yan takara da jam'iyya ta turawa hukumar zaɓe. Walau waɗansu su zaga cewa ma sun ci primaries, amma kafin a kai ga tura sunayensu Allah ya karɓi rayuwarsu. Wasu kuma Allah ya canza tunaninsu, sun ma bar takara din. Wasu kuma jam'iyya din sabila da wasu ƙalubale ta canja sunayensu. So ba za mu iya faɗin wane da wane su suke takara ba sai ranar da hukumar zaɓe ta ƙasa ta fito ta ce a kowace jiha, daga gwamna zuwa ɗan majalisan jiha ko daga shugaban ƙasa zuwa ɗan majalisan jiha, waɗannan su suke takara ga wannan jam'iyya din. Sannan daga shugaban ƙasa zuwa ɗan majalisan jiha su suke takara a wacce jam'iyya din, haka wacce jam'iyya din. Ko kana so ko baka so, dole dole sai ka bawa Muhammadu Danjuma Goje credit na wato irin gudunmuwa da ya bayar a siyasar Najeriya da kuma siyasar Gombe. Sannan kuma baka isa ka raina irin siyasar sa ba, domin in ka duba a baya can zaɓe da ya yi, bai ma je yi kamfen ba, yana zaunen sa Abuja ci zaɓe, kuma ya nuna cewa yana tare da jama'ansa. To a yanzu me ya faru aka cire shi a cikin takarar nan? Yan al'ummansa ne ba sa son sa ko kuma jam'iyyarsa ne ba ta son sa? Wannan kuma sai a kirawo waɗanda su suke da alhakin magana da yawun jam'iyya, su za su fito su zo su faɗi cewa al'ummarsa ne ba ta son sa ko kuma jam'iyyarsa ne ba ta son sa ko kuma gwamnatin jihar Gombe ne ba ta son sa ya ci gaba da wakiltan wannan yanki din. Sa'annan kuma idan ka duba Wadda ita jam'iyyar APC ta ɗauko ta bawa takara, magana ta gaskiya, wani tsohon ɗan sanda ne. Ni ban ma san shi ba, magana ta gaskiya ban san shi ba. Duk da dai ba yanki na ba ne, ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Amma na san cewa a waɗannan yankuna, ƙananan hukumomi guda biyu, Yamaltu Deba da Akko, wato wurare ne da suke da yawan ƙuri'u, kuma wurare ne da suke da tarihi na siyasar wato a cikin jihar Gombe. Sannan za ka ga cewa wuri ne wanda sun kawo zika-ziken 'yan siyasa waɗanda suka ba da gudunmawa. Sannan kuma kar ka manta, a jam'iyyar ADC, wato wadda yake takara tsohon ministan wato sifiri, wato Idris, shi yake takarar kujeran wato sanata din. Sa'annan da shi da wannan tsohon dan sanda din suke takara a yanzu. Sa'annan kuma wala Allah a cikin ƙananan jam'iyyu ba za a rasa ba. Dukkan su mutum biyu na kuma sun fito daga karamar hukumar Yamaltu Deba ne. Sa'annan karamar hukumar Akko Local Government tana da dan takarar wato na dan majalisa mai wakiltan tarayya. Sannan kuma su ma Yamaltu Deba suna da dan takara na 'yan majalisa masu wakiltan tarayya daban-daban. Sannan za a ga cewa shin ƙuri'un da shi Dan Juma Goje yake idan baya cikin takarar nan a yanzu, shin ƙuri'unsa ina suka karkata? Kamar Muhammadu Buhari ne marigayi, idan ka duba daga lokacin da ya takara daga alif dubu biyu da da uku.
15 Oh, da uku da ya fara.
Fara takara zuwa yau, kusan ƙuri'unsa miliyan 12 ne a yawancin lokuta. Shin waɗannan ƙuri'a miliyan 12 a yau da baya takara da kuma yau da bashi da rai a duniya, shin waɗannan ƙuri'a miliyan 12, shin ina za su karkata? Za su karkata hannun Bola Ahmed Tinubu ne, ko za su karkata hannun Atiku Abubakar ne, ko za su karkata hannun Peter Obi ne? Waɗannan abubuwa da na faɗa shin three race race, wato three horse race, ko kuma zika-zikan dawakai guda uku, idan suna takara a koda yaushe ana samun ƙalubale, ba a san macito ba
sai miya ta kare. To, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu tare da shugaban ƙungiyar a 'yan jarida ta Najeriya, wato NUJ, Comrade Alhassan Yahaya Abdullahi, da muke duba a dambarwar siyasa da kuma hasashen zaɓukan 2027 da ke tafi. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, hiranmu za ta karkata ga ƙasa bayan mun fito daga jihar Gombe, mu kalli yadda sauran jam'iyyu da kuma wasu ko shari'u da suke gaban kotuna, mu yi hasashen me zai iya kasancewa. A ci gaba da kasancewa da mu, kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafi. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar a 'yan jarida ta Najeriya, wato NUJ, Comrade Alhassan Yahaya Abdullahi, wanda muke duba dambarwar siyasar Najeriya da kuma hasashen zaɓukan 2027. To yallaɓai, barkanmu da dawowa.
Barka, Umar.
Bari mu, kafin mu shiga batun siyasa, bari mu kalli taron nan na gwamnonin Arewa da manyan sarakunan Arewa, inda suka taru a Kaduna. Har ma tuni sun kaddamar da wani kwamiti wanda suka ce zai dubi matsalolin tsaro da kuma yaƙi da talauci. Ya ka kalli taron da kuma kwamitin da suka kaddamar ƙarƙashin tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wato Yayale Ahmed, da kuma sakataren kwamitin, Janar Luther Agwai, Martin Luther Agwai? Kamar ka yadda wannan karan da gaske suke, kamar yadda aka ce za su riƙa ba da gudumawar makudan kuɗi kowane wata don tafiyar da wannan aiki?
To, alhamdulillah, na farko za mu jinjina musu, mu ba musu da suka zauna suka tattauna kan matsalolin da ya shafi arewacin Najeriya, matsaloli na tsaro, matsaloli na talauci, matsaloli na ƙalubale da muke fuskanta daban-daban. Amma waɗannan ba shine karo na farko ba. A baya can an yi irin waɗannan zamantakewa ɗin, kuma an jima ana ba da tallafe-tallafe, amma ba mu ga wani canji ba. Amma fata na da burina shine mu ga canji a wannan karo ɗin. Wannan zama da suka yi, magana ta gaskiya, yana da tasiri kuma zai taimaka gaya wurin ganin cewa wato an gane bakin zaren ƙalubale ɗin. Amma magana ta gaskiya shine Ba nan gizo yake saka ba. Waɗannan kuɗaɗe da suka ce za su bayar biliyan 1 wato a kowane wata, wadda za su haɗa biliyan 19, Allah Ubangiji ya sa su ba da waɗannan kuɗaɗe. Sa'annan kuma Allah sa a amfani da su wurin ganin cewa an yaƙi wannan matsala da muka samu kanmu na harkar ƙalubale na tsaro a cikin jihohinmu na arewacin Najeriya guda 19. Duk da dai ba duk waɗannan jihohin suke da ƙalubale, amma akwai jihohi daban-daban da suke da ƙalubale daban-daban. Abun da ya kamata a mai da hankali shine, na farko shine mu inganta harkar ilimi. Idan muka inganta harkar ilimi na addini da na zamani, za mu samu nasara wurin ganin cewa mun yaƙi ƙalubale da muke fuskanta daban-daban. Harkar ilimi tana da matuƙar mahimmanci sosai dangane da matsala da muka samu kanmu a arewacin Najeriya. Abu na gaba kuma shine harkar ta'ammali da ƙwayoyi. Idan gwamnonin arewacin Najeriya guda 19 suka mai da hankali da yaƙan ta'ammali da ƙwayoyi da muka samu kanmu a cikin jihohinmu guda 19 nan, magana ta gaskiya da mun jima da samun nasarori da kuma ci gaba da za mu samu a cikin jihohinmu guda 19 da ya zamana daban. Duk ka duba za ga cewa babban ƙalubale a yanzu matasa suna ta'ammali da ƙwayoyi, mata na ta'ammali da ƙwayoyi, matan aure na ta'ammali da ƙwayoyi. Sa'annan a duba a ga cewa waɗannan ƙwayoyin ta ina suke shigowa, ya zamana cewa an daƙile hanyoyin shigowansu, shine zai taimaka gaya wurin wato samun nasara kan ƙalubale da muka samu kanmu a arewacin Najeriya. Abu na uku kuma shine yaƙin harkar cutar tamowa. Na san masu sarara su yi matuƙar mamaki su ji cewa an ci yaƙin cutar tamowa. Cutar tamowa cuta ce wadda ake samun sa a dalilin yunwa. Yara 'yan ƙasa da shekara 5, wato under 5, suna fama da cutar tamowa. Sannan kuma alƙaluma sun nuna cewa miliyoyin yara ne a yankin arewa maso gabashin Najeriya da miliyoyin yara a yankin arewa maso yammacin Najeriya suke fama da wannan cuta ta tamowa. Shi kuma wannan cuta yana da illoli daban-daban. Idan har yaro ma ya rayu, ya zamana cewa ya girma, zai zamana cewa wato tunaninsa da basiransa zai zamana cewa ya gushe, babu shi. Kaga me ya saura masa? Sai ya shiga harkar daba, ya shiga harkar ta'ammali da ƙwayoyi, ya shiga harkar safarar ƙwayoyi, ya shiga harkar safarar fetur wa 'yan ta'adda da dai sauransu. Sai
shine abin da UNICEF ɗin nan take ta
Ƙwarai. To amma mu a matsayin mu na uwar ƙungiya mun yi taro na wato na tsaro da muka yi, sannan waɗannan alƙaluma din su muka fito da su, mu ga cewa ya kamata gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatocin arewacin Najeriya zamana cewa sun mai da hankalin wurin waɗannan yakan abubuwa din. Idan suka yi waɗannan abubuwa, muna ganin cewa zai taimaka gaya wurin dawo da martaba da kuma mutuncin arewacin Najeriya. Sannan za a samu nasarori, sannan za mu dinga haifan yara masu inganci, sannan kuma yaran mu za su guje wa harkar ta'ammali da ƙwayoyi, sannan kuma yaran mu za su ci gaba da zuwa makarantu, sannan za su ci gaba da samun ba da ilimi. Kuma zai zama na cewa wato yankin arewacin Najeriya zai zama na cewa yanki ne da za a dinga alfahari da shi, da yawansa da kuma ilimi da kuma irin gudunmuwa da muke bayarwa wurin ganin ci gaban Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma gwamnonin arewacin Najeriya ya kamata su mai da hankali wurin wato ganin cewa an ingarta harkar zamantakewa tsakanin addini kaza zuwa addini kaza. A baya can za ga cewa mu'amala din tana da kyau, zai zama na cewa in an yi suna, an yi aihuwa, za ga cewa a ruga an je an gayyato makwabta waɗanda ba musulmai ba, sun zo sun taya Fulani zamantakewa. Waɗannan zamantakewa ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan ya zama na cewa mun inganta, mun dawo da irin waɗannan al'adu da ake a baya can, da irin kuma tsare-tsare da su Fulani ɗin suke bi wurin wato ganin sun je su wuraren da ba mallakansu ba, ko kuma wurare ne waɗanda mallaka waɗansu addinai ne daban, za akwai tsari da suke bi kafin su je, suna sanarwa wato hukumomi, suna sanarwa masu gari din. Sannan akwai al'ada da ake yi lokacin da za su bari, za ga cewa akwai alheri da kyautatawa da suke yi waɗanda a yanzu babu su. Wato dangantaka din ya zama ya lalace. Zamana cewa sarakuna suna da ba da gudunmawa. Shi yasa na kawo maka alaka irin gudunmawa da sarakuna za su bayar. Sarakuna suna ba da gudunmawa sosai wurin dawo da martaban irin waɗannan abubuwa da na faɗa na zamantakewa tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin addini kaza zuwa addini kaza. Alhamdulillah, za a cewa taro ɗin, za a cewa akwai nasarori da aka samu, amma mu muna ganin cewa irin waɗannan gudunmawa da muka bayar, idan aka yi amfani da su, za mu gudu tare mu tsira tare.
To Allah ya bamu dacewa. Bari mu tafi ɓangaren siyasa ɗin. Kamar yadda ka yi misali da jihar Gombe, manya-manyan dawaki ne har uku ko fiye da haka ma suke takara, wanda ba a san a kusan tarayyar ma. In muka kalli shi a shugaba Tinubu da yake takara ga ita jam'iyya mai ci ta APC, ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a jam'iyyar ADC, ga kuma Wato Mr. Peter Obi, wanda shi tsohon gwamnan jihar Anambra da yake NDC. Waɗannan ma za a iya kwatanta cewa ba za a iya sanin maci tuwo ba sai miya ta ƙare, duk da ƙalubalen da ke gaban kowanne?
Alhamdulillah, wannan tsari na siyasa ta 2027 da za a yi, siyasa ce wadda za ta iya zuwa da wasu canje-canje da wasu tsare-tsare wadda kuma a baya can ba mu san su ba.
To, kaman
Domin idan ka duba za ga cewa akwai ci gaba, akwai nasarori da aka samu. Ci gaba misali ta yanayin yadda ma za ka fito ka nemi ƙuri'u din. Ci gaba da aka samu ta yanayin yadda aka ɗan inganta harkar wato kundin tsarin wato zaɓe. Duk da dai cewa shi muka yi amfani da shi a baya, amma akwai ɗan canje-canje da aka samu wadda canje-canjen muna ganin cewa wala Allah za su iya taimaka idan har an yi amfani da su. Sa'an ita hukumar zaɓe, burinmu da fatanmu ya zamana cewa ta yi aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana. Idan ka duba a baya daga 2003 zuwa yau, in ka duba a 2003 da aka yi takara tsakanin Obasanjo da Buhari, Obasanjo yana da ƙuri'a kusan miliyan 24, sannan Muhammadu Buhari yana da miliyan 12. Sannan 2009 kusan za a iya cewa a nan ne aka samu bambanci, inda shi wato Yar'Adua ne wato ya zama na cewa yana da miliyan kusan 20 da wani abu, shi kuma Buhari yana da miliyan 6, wadda kowa ya san cewa har shi kansa marigayi wato Yar'Adua ya fito ya amincewa wannan zaɓe din ba a yi shi da ya kamata ba, akwai ƙalubale.
Yar'Adua
Sannan burinsa da fatansa, idan Allah ya bashi rai, tsawon rai, zai gyara yanayin tsarin zaɓen Najeriya. Sai kuma Ubangiji Allah ya bashi tsawon rai din ba, ya zama na cewa an samu canjin wato. Sannan idan aka zo 2011, in ka duba ga cewa tsakanin an yi shi tsakanin Goodluck Jonathan da kuma shi Muhammadu Buhari, inda Goodluck Jonathan ya kuri'a kusan miliyan 22, inda Buhari yake da miliyan 11 da kusan miliyan 12 da muke magana ne. So waɗannan ƙuri'u din in ka dube su har zuwa zaɓe da ya yi na ƙarshe wadda tsakaninsa ne da Atiku Abubakar, wadda a nan ya zamana cewa wato yana da ƙuri'a miliyan 15, inda Atiku kuma ya sami ƙuri'a miliyan 11. Waɗannan ƙuri'u na Muhammadu Buhari mafi yawancinsu, magana ta gaskiya, suna fito a cikin arewacin Najeriya ne, domin a nan za ga cewa an fito ana bashi ƙuri'a da ƙauna da soyayya. Sa'an nan kuma idan ka duba a tarihin siyasan kudancin Najeriya, tun da Obasanjo ya soma takara a 2003 din har kuma shi kansa Bola Ahmed Tinubu a yanzu da yake takara, a karon farko da suke takara din zaka cewa ba sa samun goyon baya 100% daga yankin su. Amma idan suka zo su karo na biyu, abubuwa din suna canzawa, because shi kansa in baka manta ba, Obasanjo a 2003 bai ci mazaɓarsa ba ma, sa'annan kuma bai ci jihohi da dama ba a yankinsa. Sa'annan kuma in ka duba shi kansa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe da aka yi shekaru 4 da suka wuce bai ci, kusan za a yi cewa a jihar sa ma ya samu ƙalubale da dama. Sannan akwai jihohi a yankinsa da dama da bai samu nasara a kansu ba, domin ka duba ga cewa, amma idan ka duba a tarihin siyasar Najeriya, idan aka dawo karo na biyu, suna iya ƙoƙarin su su zamana cewa sun yi rufa rufa, sun zo sun wato dunkule, sun ba wa dan uwansu ko ɗansu ko wani wanda yake takara daga wannan yankin. So idan ka duba shi kuma Atiku Abubakar, mafi yawancin ƙuri'unsu da yake samu yana samu ne daga arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa maso kudancin Najeriya da kuma kudu maso yammacin Najeriya, wato yankin Inyamurai misali yana iya samun ƙuri'u. Amma a yanzu za a ga cewa suna da ɗansu.
Ƙuri'un za su canza.
Yawa, za su canza daga wancan wuri din. Za a ga cewa wato, amma duk da ganin cewa yana da ƙarfin sa, yana da kuma irin ƙuri'u da yake samu. Sa'annan kuma akwai ɓangare na South South, wanda kuma jihohi ne kusan guda shida a can ma ko guda biyar can ma za ga cewa Kudu maso kudu, za ga cewa a nan ma akwai irin ƙuri'u da yake samu.
Kudu maso kudu.
So dukkanin su a yanzu aka yi cewa wato kowa, kamar da na faɗi a baya, three horse race ne, zika-zikan dawakai ne guda uku suka fito suke takara. Amma shin wato Peter Obi, irin ƙuri'un da ya samu a zaɓe da aka yi da ya gabata, wanda ya samu ƙuri'u masu ɗimbin yawa, zai iya samun waɗannan ƙuri'u a wannan zaɓe? Wannan ba za ka yi faɗi ba, duk da gaishi waɗan takara mataimakin wanda zai fito masa mataimaki ya ce ƙuri'un da za su samu a arewacin Najeriya zai ba mutane mamaki. So za mu jira mu gani. Wato shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ƙuri'un da za su samu a arewacin Najeriya za su ba mutane matuƙar mamaki, sabila yana cikin wannan takara din. Sa'annan kuma idan ka duba shin irin jihohi da suka fi kowace jihohi ƙuri'u a arewacin Najeriya, shin wa za su ba wa goyon baya? Sa'annan waɗanda suke cikin siyasa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu daga wasu jihohi suka fito? Duk waɗannan abubuwa ya kamata ka duba su. Sannan kuma irin gudumawa suka bayar a waɗannan jihohinsu. Waɗannan abubuwa su ya kamata ka duba, su zai taimaka gaya wurin ganin cewa wa zai samu nasara a irin zaɓe da za a yi a gaba. Duk da har a yanzu, kamar da na faɗi a baya, hukumar zaɓe ba ta fito ta ba mu alƙaluman waye da waye suke takara a Ba muna dai sharhi ne a yanzu, misali a three horse race, manya-manyan 'yan takara da muke ganin cewa wala Allah za su iya fitowa a cikin takaddan zaɓe, wato a cikin zaɓe da za a yi na gaba. Wato misali a jam'iyyar APC, shi shugaban ƙasa na yanzu mai neman karo na biyu, Bola Ahmed Tinubu. Misali a jam'iyyar ADC, za a iya cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma a misali a jam'iyyar wato
NDC.
NDC, za a cewa Peter Obi, wadda shine ake ganin cewa shine ɗan takara, duk da ganin cewa kamar da na faɗi a baya, ita hukumar zaɓe bata fito ta bamu To cikakkun 'yan takara ba.
bayyana.
Idan har waɗannan suka zamana cewa su ne 'yan takara ɗin, wato zai zamana cewa zaɓe ne shi ma kamar yadda ake kiransu a baya three horse race, zika-zikan dawakai guda uku da su za su fafata, kuma ba a san macito ba sai miya ya ƙare.
To akwai wata shari'a da ta kaɗa hantar wasu manya-manyan 'yan takara a Najeriya bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta ajiye shari'ar da ko hukuncin da wata babbar kotu Abuja ta yi na hana hukumar zaɓe 'yancin ta ƙaƙabawa ko ta sanya wata ƙa'ida ga jam'iyyu cewa daga rana kaza, mu ɗauka 10 ga watan Mayu, wanda hukumar zaɓe ta ce daga wannan lokacin idan jam'iyya bata riga ta bada 'yan takaranta ba, to ta riga ta fita a cikin. To yanzu sai kwatsam kotun ɗaukar ƙara ta ce a'a, wacce kotu ba ta yi daidai ba, alhalin kuma mutane da yawa sun tafi daga nan sun koma, har shi kamar Farfesa Isa Ali da muke magana ɗazu, shi ma wannan batu zai shafe shi. Akwai irin su Sanata Shehu Buba a abin nan, akwai ma har Yawa, PRP yawa.
PRP.
Sannan a Nasarawa ma nan inda kake magana, tsohon inspector general na 'yan sanda, shi ma zai iya shafansa saboda ya fita daga wannan jam'iyya ta APC ya koma wata, duk bayan 10 ga watan Mayu. Shin me ake hasashe game da ƙarshen wannan shari'a a kotun koli, wanda kuma daga ita sai Allah?
To ai shi a shari'a sabanin hankali, kuma idan abu yana kotu mafi yawancin lokaci ba mu cika so mu yi bayani a kansa ba, amma za mu iya bayanai kan wannan shari'a da ita wannan hukutu ta bayar. To duk da ganin cewa su waɗanda ake ganin cewa ko jam'iyyu din za su iya ƙara ɗaukaka ƙara a kotun Allah ya isa, wato Supreme Court kenan, zai zama cewa har a yanzu ba a san macito ba sai miya ya ƙare. Sa'an nan kuma waɗannan 'yan takara, kaga ai har yanzu ba su nuna wani rauni ko rawa ko Suna nan suna ci gaba da neman ƙuri'ansu, suna ci gaba da shiga lungu da saƙo na ganin cewa sun fito sun ba wa al'umma gudunmawa, kuma sun nuna cewa suna goyon baya, suna neman goyon bayan al'umma domin a zaɓe da za a yi suna nan a cikin takara ɗin.
ba su nuna ba.
Sannan kuma mun ga waɗansu 'yan jam'iyyu suna musu shagube cewa ai hukumar zaɓe tana da dokokinta, wasu kuma da ya zamana cewa takarar nan ba su shigo jam'iyya yadda cancanta ba, wala Allah ƙarshen ƙarshe zai iya nuna cewa ma ba za su iya yin takara ba. Amma a yanzu a matsayina na mai sharhi ba zan iya fito an ce za su yi takara ko ba za su yi takara ba, domin irin waɗannan kalamai da suke gaban kuliya kuma kalamai da suke gaban kotu, sannan kuma bai kamata ka yi kalamai a kan shari'a da ake a kotu ba. Amma magana ta gaskiya shine, wato siyasar Najeriya tana zuwa da sarƙaƙiya daban-daban, kuma tana zuwa da tsare-tsare daban-daban, kamar yadda na faɗi a baya. Wato wannan zaɓe da za a yi, kowace jam'iyya tana da irin tsarinta da ta, kuma ba za ta fito da tsare-tsarenta ba sai an gama tabbatar da wane da wane su ne 'yan takara. Nan ne za ka fuskanci alƙibla ɗin, sannan nan ne za ka fuskanci irin tsare-tsare da suka. Ita jam'iyyar APC mai mulki a yau tana da tsarinta da take ganin cewa da shi za ta yi amfani ta ga cewa ta ci zaɓe. Sannan ita jam'iyya ta adawa guda biyu, misali jam'iyyar ADC da jam'iyyar NDC, duka suna da tsare-tsaren su na ganin cewa su za su yi amfani da su ganin cewa sun kawar da wannan gwamnati ke kan mulki. So waɗannan abubuwa, magana ta gaskiya, a baya can mun gani, sannan mun ga kuma irin wadda suke kan mulki sun faɗi zaɓe kuma sun kawar, sun fita, sun bawa wadda suka ci zaɓe, sannan kuma sun zo sun ba da gudunmuwarsu. Misali tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, kowa san irin gudunmuwa da bayar a tsarin siyasar Najeriya. Bayan ya faɗi zaɓe ya fito ya amince, kuma ya kauce a gefe, kuma ya nuna cewa ya yi dattako, inda shi kuma da ya ci zaɓe ya zo ya mulkinsa, kuma har ya ƙara nema karo na biyu kuma ci zaɓe. Sannan idan ka duba za ga irin ƙasashe da suka ci gaba, misali irin ƙasashen Amurka, ƙasashen wato ƙasar Birtaniya, duk tsare-tsare da suke tsari ne wadda wato mu a Najeriya muna kwaikwaya, amma ba mu ɗauko nasu ba, kuma ba mu kai kuma yadda ya kamata ba. Domin ka duba tsarin siyasar Najeriya, muna amfani da irin tsarin siyasar ƙasar Amurka ne, duk da cewa ƙasar Birtaniya ta raine mu, amma tsarin siyasar
na presidential
Yawwa, tsarin siyasa ne na kuma ƙasar Amurka, kuma tsari ne yadda ana kashe kuɗi sosai. 'Yan takara za su kashe kuɗi, jam'iyyu za su kashe kuɗi, sannan a ƙarshe za ga cewa an yi.
Kashe kuɗaɗe sosai sosai wurin gudanar da zaɓe din. Sannan kuma ya kamata mu 'yan Najeriya zamana cewa mun ɗauko irin tsari na wasu ƙasashe na son ƙasa da kuma son jam'iyya. Idan misali kana jam'iyya kaza, kai ɗan jam'iyya kana zaka ba wa jam'iyya gudunmuwa, ba wa jam'iyya ne za ta baka gudunmuwa ba. A yanzu irin tsarin da muke yi, za ga cewa kana ba da gudunmuwa, amma kana tsammanin cewa idan aka kafa gwamnati, wato jam'iyya din za ta kira ka da baka matsayi ko kuma za ta baka mukami ko na makamancin haka. So ina ganin abubuwa da yake faruwa a Najeriya a yanzu, magana ta gaskiya shine har a yanzu baka isa ka fito ka ce ga tsarin jam'iyyar kaza ba, ga tsarin jam'iyya kaza ba, sai idan hukumar zaɓe ta fito ta ba da ƙarshen alƙaluman wane da wane su ne 'yan takara na jam'iyya kaza da kaza. Misali, kamar da na faɗi a baya, daga matsayin shugaban ƙasa zuwa wato ɗan majalisar jiha, waɗannan zaɓuɓɓuka su ne wadda hukumar zaɓe ta ƙasa take da alhakin gudanar da su. Amma kamar da ka sani, zaɓe na ƙananan hukumomi da kansiloli baya cikin waɗannan Wannan.
Jihohi duk suke.
Amma burinmu da fatanmu shine idan har ana so demokaradiyya ɗin ta yi kyau, ya zama cewa an gudu tare an tsira tare, shine sai zaɓuna na ƙananan hukumomi kansu sun dawo ƙarƙashin hukumar zaɓe ta ƙasa. Kamar yadda na baka labari a baya, 1999, misali a jiha ta jam'iyyar PDP a cikin ƙananan hukumomi guda 11 tana da ƙananan hukumomi guda bakwai, amma kuma a zaɓen gwamna kuma bata kafa gwamna ba. So kaga irin waɗannan abubuwa dai, magana ta gaskiya shine dole dole sai an kawo tsare-tsare da ci gaba da zai nuna cewa za mu gudu tare mu tsira tare.
Amma a yau kana jin kusan kowace jiha in za ta gudanar da irin waɗannan zaɓuka, a ce kashi 90, wata ma 100% duka jam'iyyar ke cinye kujerun ƙananan hukumomi.
A in baka duba ba, 1900 tsarin siyasa din ba irin ta yau ba. Kuma duk da ganin cewa shi Ambassador Ibrahim Yerima Abdullahi bai ci zaɓe ba, amma kuma aka ɗauki matsayi na gwamnati aka bashi, misali tunda gwamnatinsa ne a sama take mulki, aka bashi Ambassador, jakada a ƙasar Indonesia.
aka bashi jakada.
Kuma wani abin da zai baka mamaki, wato shine yake so duk 'yan takarar jihar Gombe na su zo su yi koyi da shi. A lokacin kuma marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu shi ya tara al'umma, aka zo aka yi masa reception a stadium, inda kuma aka masa bankwana, wadda kuma har shi marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, lokacin baya shugaban kasa, ya je shi taro din. Sa'annan kuma aka tattauna, aka yi raha, aka yi dariya, aka watse. Sannan kuma daga nan ya tattara ba da gaba ba, ya tafi ƙasar Indonesia inda je wakilcinsa na ambassador a ƙasar Malaysia.
Siyasa ba da gaba ba. Indonesia ko Malaysia?
Malaysia. Malaysia, inda ya je wakilcinsa a can, kuma ya ba da gudunmuwarsa kasarsa, kuma ba da gudunmuwarsa wa jiharsa. So kaga siyasa ba da gaba ba. Amma a yanzu tun ba a je ko ina ba, za ga irin kalamai daga bakin 'yan siyasa, wato kalamai ne ba na daɗi ba, ba kalamai ne na zaman lafiya ba. Duk da ganin cewa mun ga gwamnoni, misali gwamnan jihar Gombe ya ce bai amince wani amfani da kalare ba, amma in ka duba za ga cewa 'yan siyasa din suna irin kalamai waɗanda kalamai wanda ba su cancanta ba.
Amanda.
Burin mu da fatan mu shine zamana cewa an zo an yi campaign based on issues, issues based campaign, wadda da ƙarshen ƙarshe duk 'yan takarar nan kowa zai zo ya gaya wa al'umma cewa ga irin gudunmuwa da zan bayar idan na zama gwamna, ga irin gudunmuwa da zan bayar idan na zama sanata, ga irin gudunmuwa da zan bayar idan na zama dan majalisar jiha, haka kuma ga irin gudunmuwa da zan bayar idan na zama shugaban kasa a Najeriya.
A ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin, na ga lokaci ya fara hararan mu. Bari in mu kalli wannan kamar ikirari da bugun gaba da Mr. Peter Obi ya yi na wa'adi ɗaya idan ya samu nasara. Wannan nake so ka duba mana, don ana ta zantuka daban-daban a kai, ana ta ba da ra'ayoyi mabambanta. Shin kana ga a irin tsarinmu na Najeriya, wani wanda ake ganin da sauran kuruciya ko shekaru zai iya yin wa'adi guda ya cika irin wannan alkawari?
To, Peter Obi, ka duba a baya can ya yi takara. Kafin ya yi takara a jam'iyya da ta gabata wadda ya bar jam'iyya din, ya yi takara wa mataimaki a matsayin mataimakin Atiku Abubakar. Kuma a lokacin suke takara Atiku Abubakar, shi ya fito ya furta cewa idan suka samu nasara, wala Allah zai wa'adi ɗaya, idan ya gama wa'adi nasa zai tattara nasa ya gaba, ya bar shi, kuma shi ma zo ya ci gaba. So kaga watakila ya koyo wannan darasi din ne daga wurin Alhaji Atiku Abubakar, wadda kuma a yanzu za a iya cewa shi ma tun da ya jima ya buga, ya yi gwamna, ya yi takarar mataimakin shugaban kasa, ya zo ya yi takarar shugaban kasa, yanzu kuma yana sake takarar neman shugaban kasa.
Daga wajen Atiku,
Wala Allah yana ba da tsari ne domin ya samu wasu ƙuri'u daga wasu yanki na arewacin Najeriya ko kuma wasu yanki na wasu gefe a Najeriya. Domin idan ka duba ga cewa a ce a kwana tashi dole mulkin zai sake dawo arewa. Idan kuma yace zai yi shekara 8, wala Allah yan arewa ba za su amince ba, domin kuwa wadda yake kan mulki a yanzu ya yi shekaru 4.
Ya yi shekara 4,
Idan kuma Allah ya ƙara bashi nasara, ya yi shekara 8. Idan kuma Allah ya bashi nasara, ba wani nasara, shi kuma ya yi shekaru 4, kusan ya cika wa'adin.
Wato Strategy ne na cin zaɓe,
Tsari ne na cin zaɓe. Ai Kamar da na faɗa maka, yana yi ne domin ya samu wasu ƙuri'u daga wasu yankuna, misali na arewa maso yammacin Najeriya.
Amma za a iya cika alkawarin a
Ba lalle ne ba, domin in na arewa 'yan siyasa kowa yanzu ido ya waye. Kamar yadda kasancewa magana ta gaskiya shine jama'a da dama kowa hankalinsa ya waye, idonsa ya waye, yana yin siyasa ne bisa ga cancanta da tsari da kuma ganin cewa me zai samu. Amma magana ta gaskiya, ba na so ne amfani da wannan me zaka samu, ba ma son mu kawo wa 'yan Najeriya cewa me zaka samu, me Najeriya ɗin zaka yi, wani irin gudunmuwa zaka bayar wurin ganin cewa ci gaban Najeriya. Peter Obi, magana ta gaskiya shine za mu iya cewa dai za mu ba shi dama mu ga cewa irin gudunmuwa zai bayar, ya fito ya ga 'yan Najeriya menene zai wa 'yan Najeriya, sannan kuma 'yan Najeriya me za su yi masa domin suka ba shi ƙuri'a. Sannan kuma Atiku Abubakar, kowa san cewa tsohon jajirtaccen ɗan siyasa ne, ya yi mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya kusan shekara 8, kuma ya ba da guduma wurin ci gaban demokuraɗiyya a Najeriya, kuma ya ba da guduma wurin tabbacin zaman demokuraɗiyya a Najeriya. Shi ma kuma ba kan wallasa ba ne. Sannan kuma shi kansa shugaban ƙasa na yau, kowa ya san cewa irin gudunmuwa da ya bayar a tsarin siyasar Najeriya, ya ba da gudunmuwa wurin ganin cewa wato ya ba wa Muhammadu Buhari gudunmuwa wurin ganin cewa marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Sannan kuma yau shine shugaban ƙasa, shi ma za a cewa ba kan wallasa ba ne. Kamar yadda na faɗi, wannan tsarin siyasa guda uku ɗin three horse race ne, jajirtaccen dawakai guda uku ne, kowa ya tuntube kaɗan wani zai ɗaukan damansa kuma zai amfani da wannan dama ɗin ya zama cewa ya zama shugaban ƙasa na zaɓe da za a gaba kenan.
To ma Hausawa na cewa lokaci alkali.
Kwarai kuwa.
Wanda lokacin yayi za mu tabbatar da wasu batutuwan da ka wato yi nuni da su. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu a daidai wannan lokaci da kake da tulin hidindimu a gabanka. Da fatan mun sake gayyatan ka kan wasu batutuwan da na siyasa ko wayar da kan al'umma din zaka amsa.
Insha Allah.
To madalla. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ, wato Comrade Alhassan Yahaya Abdullahi, wanda muka duba wannan maudu'i, a madadin Mr. Obed da tawagarsa Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.